To fa, a halin yanzu 'yan Najeriya cike ake da mamaki domin wai ƙasar Ukraine ce ta kawo wa Najeriya tallafin buhun alkama 25,000. Kuma babban abin da zai baku mamaki shine wasu manyan maƙotan Ukraine ɗin ba sun iya da shigo musu komai da ƙasar Ukraine. Babban abin tambayar da kowa yake shine menene ƙudurin Ukraine na shigo da wannan buhunhunan alkama cikin Najeriya? Da farko da wanda ba sani ba, alkama tana daga cikin manyan arzikin ƙasar Ukraine. Kuma wannan rabon alkama da ƙasar Ukraine fa shugaban ƙasar ne wato Zelensky ya fara rarrabawa duniya. Wanda hakan ne ya donating zuwa ga World Food Program, wanda su kuma suka bayar zuwa ga 'yan Najeriya miliyan 300,000 da suke cikin wahala. Kuma ba ko ina ba a Najeriya, arewa maso gabashin Najeriya. Wasu mutane suna ganin da cewa fa duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Ƙasar Ukraine inda har yanzu ma neman tallafi suke da ƙasashen duniya shine suke ba da tallafin wani buhuna 25,000. Sannan bugu da ƙari maƙotansu irin su Poland sun ce ba su yarda a shigo musu da wani kayan amfanin gona daga cikin Ukraine ba. Wanda har sai da European Union ta ce a'a, ba sai sun haramta shigo da abubuwa daga cikin Ukraine ba. Duk da su waɗannan ƙasashen sun ce fa dalilin da yasa suka hana a siyo musu da kayayyaki daga Ukraine fa shine fa zai kashe musu ɓangaren noman ƙasashen su. Wasu ko a Najeriya suna ganin cewa wannan fa abin da aka kawo ma zai je wajen talakawan ba, wasu ne za su yi sama da fa'ida shi don an yi lokacin palliatives. Amma shin me ra'ayinku dangane da wannan abu? Allah ya sa mu dace.